Ku nemi tashan Tumbin Giwa a YouTube, sannan ku danna subscribe. Idan ya fito kuma ku haɗa da alamar ƙararrawa domin samun dukkanin bidiyon mu cikin sauƙi ba tare da ƙaƙƙautawa ba.
Waɗanda Allah ya musu muwafaka da ɗaukan umarnin Annabi Muhammad. Don wallahi sai wanda Allah ya masa muwafaka yake riko da maganar manzon Allah. In ba mai ƙarfin imani ba, wani sai ya mazage ka. Saboda shi zuciyarsa ta ta'allaka da ƙwayan magani. Matuƙar ba allura aka masa ba ko ƙwayar magani ya sha, ba zai samu sauƙi ba. Na'am, don haka mutumin da yake ɗaukan maganar manzon Allah mutum ne wanda Allah ya masa muwafaka a rayuwarsa. Al-Imam al-Munawi ya ce waɗanda Allah ya musu dace suna ɗaukan maganar Annabi sun gwada aiki da wannan umarnin na manzon Allah. At-tadawi bis sadaqa fawajadu al-adwiyata ruhaniyya taf'alu ma la taf'aluhu al-adwiyatu al-hissiyya. Daga cikin waɗanda suka gwada aiki da wannan umarni na Annabi Muhammad akwai al-Imam al-Hakim, wanda bai yiwuwa ka karanta tarihin sunnar Annabi Muhammad, bai yiwuwa ka karanta tarihi na musulunci ba tare da ka ambaci al-Imamul Hakim ba, shekararsa 1021 da mutuwa, Allah ya ji kanshi. Al-Imamul Hakim wanda ya littafai masu yawa, ya taimaka wa musulunci ta fuskoki da dama, wanda akwai al-Mustadrak daga cikin littattafan da ya rubuta. Ibn Hajar al-Haitami ya ba da labarinsa a cikin Az-Zawajir a juz'i na farko shafi na 321. Yace al-Imam al-Hakim ɗin nan babban malami a tarihin musulunci ya gwada aiki da wannan umarnin na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa qad taqarraha wajhu Abi Abdullah al-Hakim, ya ce al-Imam al-Hakim ya samu rashin lafiya a fuskarsa. Qariban min sana ya dinga jinya har dai kusan shekara guda bai samu sauƙi ba. Ya sha magani bai samu sauƙi ba. Fasa'ala ahlal khairi du'a lahu, sai ya roƙi mutanen ƙwarai su taya shi addu'a. Duk wani mutumin kirki aka buƙaci ya taimaka wa al-Imam al-Hakim da addu'a Allah ya bashi sauƙi wannan ciwo da ya same shi, wanda ya ɗauki sama da shekara guda yana jinya. Malamai gabas da yamma, kudu da arewa, sai addu'a ake ma al-Imam al-Hakim Allah ya bashi sauƙi. Fa aksaru min zalika, malamai suka yawaita addu'a ga al-Imam al-Hakim. Duk da haka nan Allah Maɗaukaki bai yi nufin zai ba wa al-Imam al-Hakim sauƙi ta addu'o'in malaman sunna da suka yi masa ba. Ana nan ranar sai al-Imam al-Hakim ya tuna hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya ce ai Annabi ya ce dawu mardakum bis sadaka, ku yi jinyar marasa lafiyan ku ta ba da sadaka. Ya ce yau ashe akwai magani ma a cikin gidana. Ashe manzon Allah ya ce a yi jinya ta ba da sadaka, na manta. Thumma tasaddaqa ala almuslimina, sai ya kudurta aniyar cewa zai taimaka wa musulmi ya ba su sadaka bi wab'i siqayatin buniyat ala babi darihi, yasa aka tona babban rami a ƙofar gidansa, aka yi da ɗan wannan rami, aka kawo ruwa, aka yi ta zubawa, aka cika wannan rami. A wannan lokaci kuma ana wahalar ruwa a garin. Bayan an cika wannan rami da ya tona, wa subba fi halma, sai yayi sanarwa cewa duk mutumin da yake buƙatar ruwa ya zo, gashi nan sadaka fi sabilillah.
Allahu akbar.
Domin babu sadakar da ɗan adam zai yi a wannan duniya wadda darajanta ya kai na sadakar ruwa, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da ya tona ruwa a ƙofar gidansa ya cika wannan ramin, ya sa aka yi sanarwa mutane kowa ya zo ya ɗibi ruwa. Mutane suka dinga zuwa, talakawa ana ɗiban ruwan nan ana sha sadaka wanda al-Imam al-Hakim ya yi. Ibn Hajar al-Haitami ya ce fama marra alaihi usbu'un, ba a samu kwana 7 ba da yin wannan illa wa zahara shifa'u, face waraka ta bayyana a fuskar al-Imam al-Hakim. Wa zalat tilka al, waɗannan raunuka da suka same shi a fuska baki ɗaya sun kau. Wa ada wajhuhu ila ahsani ma kana, sai ga fuskarsa ta koma da kyau fiye ma da da. Kun ga kenan al-Imam al-Hakim ba a mayi kwana 7 ba face Allah maɗaukaki ya bashi sauƙi ta dalilin sadakar da ya ba da. Don haka al-Imam al-Munawi yake cewa waɗanda Allah ya musu dace da ɗaukan umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam sun gwada aiki da umarninsa kuma sun tarar da tasiri na sadaka kamar yadda manzon Allah ya yi umarni ga sahabbai. Akwai wani hadisin da yake cikin al-Maqasidul Hasana na al-Imam Sakhawi Hadisi na 618, yana Kashful Khafa, hadisi na 1953, hadisun hasanun, hadisin Rafi' bin Khadij. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa as-sadaqatu tasuddu 70 baban min su. Sadaka ɗaya tana toshe ƙofofin cututtuka guda 70, in ji manzon Allah. Ƙofofi na cututtuka guda 70 sadaka guda take toshewa, wanda cikinsu akwai bugun aljani. Umarni ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi cewa mu sha magani. Irin umarnin da ya yi cewa mu sha magani, haka nan kuma Annabi ya yi umarni da cewa dawu mardakum bis sadaka, ku yi jinyar marasa lafiyan ku ta ba da sadaka. Wanda ka ji ya musanta cewa tasirin addu'a da sadaka bai kai tasiri na magani ba, abin nan bai ɗara tasiri na magani ba, wanda ya musanta wannan, to ka tabbata shamakin da ya rufe basirarsa ya yi kauri, in ji Al'imamul Munawi. Allah shi kare mu.
Amin malam.
Sun gwada yin jinya ta ba da sadaka ɗin, sun samu magunguna da suke wato magani ta addu'a, tasirin da yake yi ya fi ƙarfin magani da mutum yake sha na wato na cutar da ta sami jikinsa. Tasirin da addu'a yake yi da kuma sadaka take yi, tasirin ya fi na tasirin da magani yake yi idan ka sha, in ji Al'imamul Munawi. Ya ce wala yunkiru zalika, babu wanda zai musanta cewa addu'a da sadaka suna tasiri fiye da magani, illa man kafafa hijabuhu, face wanda shamakin basiransa ya yi kauri. Allah shi kare mu.
Ku nemi tashan Tumbin Giwa a YouTube, sannan ku danna subscribe. Idan ya fito kuma ku haɗa da alamar ƙararrawa domin samun dukkanin bidiyon mu cikin sauƙi ba tare da ƙaƙƙautawa ba.